Qailu hadhihi kalma la ya'as, wanda ya faɗi wannan kalma baya fidda tsammani. Misali, mutum ne yana roƙon Allah ya bashi ɗa, bai samu da wuri ba, an yi aure shekara 1, shekara 2, ba za ka fidda tsammani ba. Kai ta gaya ma Allah, kai ta, domin wannan gaya ma Allah da wannan buƙata wajen Allah ibada ne. In ka ɗaga hannu ka ce Allah ka bani ɗa, wannan yaddan da kai da cewa ba mai baka in ba Allah ba ibada kai, ana rubuta ma lada. Wanda aka bayi tayi ba zai wannan addu'a ba. Kaga ashe kai kana kusantan Allah ta'ala da wani abun kuma. Wani gida yake so bayi da, yana ta addu'a kullum yana yi, kullum yana yi, kullum yana, an shekara 10 yana yi, duk lokacin da ana bashi lada. Da a ce yana da gidan da ba zai bahala. Wani mota yake so, wani aure yake so, wani kaza, duk yana ta gaya ma Allah. To wannan faɗin kaɗai ya fi bakan ma, saboda wannan faɗin ya nuna kai ka yadda kai bawan Allah ne, kuma kai ka yadda kana da tauhidi, ba wanda zai baka idan ba Allah ba, ana rubuta ma lada. To wannan yana cikin siffan waɗanda suka fahimci la ilaha illallah. Abu na shida, al-iman bi hadhihi kalma yurabbi al-insani ala quwwatin azima wal iqdam was sabr was thabat wat tawakkul ala Allah. Waɗanda suke da wannan kalma, in ji malam, ya ce suna da wato ainihin zuciya mai haske, suna da ƙarfi na zuciya. Wani za ka samu yana da rauni na zuciya, wannan raunin sai sa shi ya faɗa cikin haram, ya faɗa kalle-kallen mata, ya faɗa zina, ya faɗa shan giya, ya faɗa ƙarya saboda rauni. Amma mai ƙarfin zuciya sai ya hana zuciya, sai ga mace ta wuce kyakkyawa sai ki kallonta. Ita ma ya ta ga namiji wanda yake tana ganin kyawunsa sai ta hana idonta, saboda tana da ƙarfin zuciya, ba tana da raunin imani ba. To masu wannan siffa wanda suka fahimci wannan kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, malam ya ce suna da wannan ƙarfin, sa'annan suna da haƙuri. In baka da haƙuri, in ka gama kyakkyawa ka kalle ta sau ɗaya sai ka kuma kallanta, ka kuma kallanta, ka rashin haƙurinka ya ja maka zanubi. Amma sai ka haƙure, sai ka haɗiye, sai ka ƙi, sai ka ƙi. Sa'annan suna da sabati, sa'annan suna da tawakkuli, sun yadda Allah ta'ala za su dogaro akan Allah ba waninsa ba. Wa anna lil kufr wa shirk mithl hadhihi al quwwa wa thabat. Yaya za ka samu wannan wajen mushriki? Ba zai yiwu ba. Wannan ƙarfin zuciyan kana samun sa ne wajen mai imani. Ko musulmi in ka samu ruba-ruba wanda bai fahimci la ilaha illallah ba, wanda baya so dan Allah, baya ki dan Allah, bai iyawa. Shi yasa har yanzu za ka koma kan so dan Allah da ƙi dan Allah. Domin idan kana so dan Allah, wannan matar ba taka bace, Allah ya ce kar kalle ta. Wa qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahun. Aka gaya wa muminai maza su tsare gannansu. Muminai masu imani, masu la ilaha illallah, su tsare gannansu, sai ga sun tsare din. Shi kafiri ina ruwansa? Ai ba a hana shi kalle kalle ba. Ya kalli wannan, ya kalli wancan, ya taba wannan, ya taba wancan, ya fada wannan, ya fada wancan. Kai ba haka ba ne. Ke ma mumina an hana ki kallon mazan mutane wanda ba mijinki ba. Su ina ruwan su wa'ancan? Su wanda ba musulmai ba, mace tana gidan aurenta ma tana da abokanai maza. Idan suka zo neman ta, abokananta maza sai su samu mijinta, sai su ce mun zo wajen wance ne, sai ya ba su waje. To ka haɗa kanka da irin wa'annan mutane, ka ce kai ka waye, ka ɗauko irin wannan ka'ida. Su in sun yi aure wani lokaci ma tana gidanta daban, yana gidansa daban. Duk lokacin da za a zo a zauna a sadu sai an gaya wa juna an yadda. In ba haka ba kowa kar a shigan masa, kowa a bashi da yancinsa. To irin wannan rayuwar shi za mu yi har mu dinga ƙanƙan da kanmu, muna ganin mun walakanta, ba mu da itizazi akan namu al'adu, akan namu ɗabi'u, Akan namu karantarwa, akan namu wato ainihin kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, wadda ta karantar da mu so dan Allah da ƙi dan Allah. Abu na bakwai, hadhihi kalma tushajjal insan wa tamla qalbahu jur'a. Tana sa mutum ya zamanto, wannan kalma ta zamanto mutum ya zanto jarumi. Jarumi yana da jaruntaka akan tsayo akan gaskiya, yana da jaruntaka akan abin da aka ce Allah ta'ala shi ya ce a yi, baya da sassautawa, baya kuma jin kunyan wani abin da aka ce ya aikata, baya kuma gajiyawa. Wata mata ta musulunta, aka ce ya me yasa kika musulunta? Ta ce kullum musulmai, gidanta yana kusa da wani masallaci, ta ce sai ta tsaya in an yi wannan abun, wato in an kira sallah kenan, wai shine wannan abu, sai ta ga ana ta fitowa, ana ta fitowa, wani da mota, wani da kafa, wani da babur, kowa ya zo ajiyewa kawai ke yana shiga. Ta ce to ta lura idan ana ruwa ma za a zo, idan ana rana ma za a zo, idan ana sanyi ma za a zo, idan ana zufa ma za a zo. Duk lokacin da wannan mutumin ya yi wannan kiran, idan ya wannan kiran sai an fito da masu kuɗi da talakawa, kowa. Sai ta dinga tambayawa, ta ce wai nawa ake bayarwa ne wadda mutane cikin da asuba za su fito, da rana za su zo, da la'asar za su zo, da magariba za su. Ta ce tana irga kullum sai an zo, wai me ake bayarwa ne? Aka ce mata ai ba a ba da komai, kowa yana zuwa ne don Allah, wani ma bai san wani ba, kowa abin da ya kawo shi kawai sallah ya tafi. Kawai ta ce tana son wannan addinin, kawai sai ta musulunta. To shi sa wato jur'a da jajircewa da kaga ka tsayu ka doge ba canzawa, bai yiwuwa sai ka fahimci kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai kaga kai ranan ma ba ta damun ka, ruwan ma ba ta dame ka ba da aka yi duk abin da ake ganin wahala, kai ba ganin wahalarsa. Saboda me? Saboda ka gamsu, ka yadda, kuma kana son Allah tabaraka wa ta'ala. Alwala walbara, daman soyayyan ka gina ne dan Allah, kuma ƙiyayyan ka ma ka gina shi ne dan Allah. To wannan irin tafiya, wannan irin fahimta wadda su sahabbai suka yi na la ilaha illallah, shi ya jawo musu ɗaukaka. Daga cikin wato ladduban masu wannan kalma, malam ya ce al'iman bila ilaha illallah yarfa qadr insan wa yanshu fihi tarafu wal qana'a. Wadda duk ya faɗi wannan kalma, cikin ladduban za ka same shi da shi, yana ɗaukaka a cikin jama'a. Sa'an nan yana da wato abin da ake cewa alƙana'a, wato yadda da abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya raba masa na arziki, ya yadda. Idan mai kuɗi ne ya fahimci la ilaha illallah, to dukiyar da Allah ta'ala ya bashi, ya yadda Allah ta'ala shi ya bashi, ya kuma yadda cewa ba dabaransa ba ne, ba wayonsa ba ne. Saboda haka zai ba da zakka, zai ba da zakka. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqab wal ghamirin wa fi sabilillah wa bin sabil farida. Ya yadda haƙƙi ne na bayin Allah a cikin dukiyar da Allah ta'ala ya bashi. Zai ba wa fakirai, zai ba wa miskinai, zai ba wadda suke tarawa, zai ba wa matafiya wadda suka shiga cikin wani hali, zai ba wa wato ainihin mu'allafati qulubihim, wa'annan wadda ake zaton za su musulunta, wadda ba sa gaba da musulmai, za a ba su a ciki. Kaga saboda kyawun musulunci, wadda ba musulmi bai yarda da zakka ba, bai yi ba da zakka ba, amma za a bashi a ciki. Saboda me? Saboda musulunci yana da karamci, musulunci yana son ɗan adam, musulunci baya gaba da ɗan adam. Musulunci abin da yake so a tsare dokokin musuluncin nan, kar a yi wato ainihin wasa da wa'annan dokokin. Ƙana'a, Ka yadda da kason da Allah ya raba maka. Idan ko mutum talaka ne, ya yadda Allah ke azurtawa, baya hasadan wanda Allah ta'ala ya basu, shi ma yana neman nasa gwargwado, kuma ko ya samu ko bai samu ba ya yadda. Wannan ba zai sa shi je karɓi rashawa ba. In police ne, ba za a bashi kuɗi ya karɓa ba, ya san Allah ke azurtawa. Idan soja ne ya riƙe bindiga yana tsare hanya, ba za ka bashi wani abu ya karɓa ba, zai ce a'a, tafi da kayanka, Allah ke azurtawa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Wannan shine haƙiƙanin fahimtar kalima ta la ilaha illallah, wadda za ka samu wadda ya fahimce ta yana da ƙana'a, yana da ƙana'a. Ba za ka samu ya faɗa nan ya faɗa can saboda abin duniya ba. Zai nemi halal amma ba zai nemi haram ba. Duk yana cikin siffofin wanda suka faɗi wannan kalma, yana daga cikin laddubansu. Malam ya ce abu na tara, wa ahammu shay'in, kuma shi ya fi kowanne girma, wadda shi ya fi abin da za a maimaita a cikin wannan bayani, annal imanu bi la ilaha illallah yajalul insan, zai sanya mutum yuhibbu shar'allah, yana son dokokin Allah, wa muhafizan alaihi, kuma yana tsare dokokin Allah. Kaga an gama magana. Duk bayanan da muka yi na ɗazu yana dunkule a nan wajen. Ya tsare dokokin Allah, yana son Allah tabaraka wa ta'ala, yana son dokokin Allah. In Allah ta'ala ya ce yi, zai je ya aikata, ya kuma gamsu, domin yana son Allah tabaraka wa ta'ala. In Allah ta'ala ya ce bari, zai bari, saboda ya gamsu kuma yana son Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan suna cikin abubuwan da wannan kalma ta la ilaha illallah take karantarwa. Wa ala qadri ma yakuna hadha al-iman rasikhan, gwargwadon wato ainihin kahuwan wannan kalma ta la ilaha illallah, ta kahu sosai, ta kuma kahu kahuwar da bata girgizuwa fi zihinil insan, a kwakwalwan musulmi, gwargwadon iya ƙarfin wannan imanin, to gwargwadon kuma biyayya ga Allah tabaraka wa ta'ala da san Allah tabaraka wa ta'ala. Qa'iman inda hududi, zaka samu kullum yana tsaye ne akan iyaka, bai tsallakewa. Ba za ka samu ya faɗa cikin haramun ba. Abin da Allah ya haramta zai nisa. Wa yusari'u ila alkhairati wal amalu bima amara Allah. Za ka samu kuma duk mai wannan kalma yana gaggawa, yana sauri, yana rige wajen aikata alheri. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard wa iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra wad darra wal kadhibina al ghayza wal afina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Allah ta'ala ya ambace su, su ne wa'annan suna gaggawa zuwa ga aikata alheri, suna gaggawa zuwa neman gafaran ubangijinsu, suna neman aljanna, wanda girman aljannan mutum ɗaya gobe kiyama ya fi faɗin sammai da ƙasa, gidan mutum ɗaya, wadda aka tanadar mu masu jin tsoron Allah, wadda suke ciyarwa a alhali suna da shi, wadda suke ciyarwa a halin ma ba su da shi, sai sun raba wadda suke da shi su ba ma wadda ba su da, masu haɗe fushinsu, masu yafe ma jama'a. Allah yana son masu kyautatawa, wa'anda kuma in sun yi laifi, kenan ba a cewa dan kana mumini ba za ka yi laifi ba. A'a, za ka iya yin laifi, za ka yi kuskure, za ka iya yin zunubi, amma ba za ka doge a kai ba. Idan suka aikata alfasha ko suka zalunci kawunansu, sai su ambaci Allah, sai su ambaci Allah, sai su nemi gafaran Allah. Wa ke gafarta zunubi idan ba Allah ba? Shi Allah ta'ala shi ke gafartawa. Sa'an nan ba sa doge ba, ba sa ci gaba da wannan barnan. To ƴan uwa masu girma, dole sai mun koma Mun sake lissafi, mun dubi irin ayyukan da muke yi. Shin waɗannan ayyukan suna daidai da irin ayyukan waɗanda suka ce la ilaha illallah? Ko dai kai ne ƙarya ka ce la ilaha illallah, kai ne zina ka ce la ilaha illallah, kai ne sata ka ce la ilaha illallah, kai ne fashi ka ce la ilaha illallah, kai ne zalunta, kai ne ƙin musulmai, kai ne rarraba musulmai, duk kuma ka ce la ilaha illallah. To kalma ce wadda take gyara wa mutum ɗabi'u da tarbiyya da kuma son Allah da son waɗanda suka faɗi wannan kalma. Wa min ajli dhalika ja'ala al-iman la ilaha illallah awwal rukunin wa ahammuhu liyakuna al-insanu muslima. Shi yasa a musulunci farkon rukunin musulunci da za ka yi ba sallah ba ne, ba zakka ba ne, abin da za ka so mu faɗi la ilaha illallah. Saboda me? Saboda shi ne sauran ayyukan za su gyaru. Ba da sauran ayyukan shi zai gyaru ba. A'a, sauran ayyukan suna gyaruwa ne da kalima ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Domin idan ta gyaru ta miƙe, to sallah za a karɓa, azumi za a karɓa, zakka za a karɓa, hajji za a karɓa, kyautata ma iyaye za a karɓa, sadaka za a karɓa, duk abin da kai na zikiri, na istighfari, na salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na karanta alqur'ani, duk za a karɓa. Saboda me? Kalmar nan mai girma la ilaha illallah ta samu wato ainihin gindin zama a cikin zuciya. Amma idan babu wannan kalma, to babu shakka sauran ayyuka ga baki ɗaya suna iya samun matsala. Yan uwa masu girma, wannan kalma da muka ambata ta la ilaha illallah akwai abin da ke rusa ta. Karka ce dan ka ce la ilaha illallah shikenan kuma komai za ka yi. A'a, ba komai ba ne. Abin da aka hana ka ka hannu, domin kana iya rusa wannan kalmar ta la ilaha illallah. Shi yasa malam a nan ya ce yana tunatar da mu nawaqidu la ilaha illallah, abubuwan da suke rusa la ilaha illallah, abubuwan da suke wargaza la ilaha illallah, abubuwan da suke lalata wannan kalmar bayan ka faɗa. Daga ciki ya ce akwai kishiyoyinta. Wa ma'lumun annal kufr wa shirk wa nifaq wa ridda hiya wa nawaqidul islam. Ya ce abu ne sananne, inji malam, abu ne kowa ya sani cewa kafirci, idan mutum ya yi kafirci suna warware la ilaha illallah. Duk wanda ya aikata kafirci tana warware la ilaha illallah. Insha Allah za mu yi bayani a zamanmu na gaba akan kufur ɗin nan, domin da yawa suna ambata kalma ta kufur ba su yadda cewa ko ba san cewa kufur kufurani ba, kufurun duna kufur akwai shi. Amma a nan wadda muke nufi wadda ke warware la ilaha illallah, kafirci tsantsa, kafirci na itikadi. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Wannan shine kufurin itikadi. Allah ta'ala ce lalle wa'ida suka kafirta daidai ne ka gargaɗe su ko kada ka gargaɗe su, ba za su imani ba. Allah ta'ala ya riga ya ɗoɗe ya toshe jinsu da ganinsu, zukatansu an toshe, sa'annan suna da azaba mai raɗaɗi yana jiransu. Idan ka ji an ce kufur a irin waɗannan wurare, ana nufin kufurun itikadi, kafirci wadda yake na can cikin zuci. Akwai kafirci na aiki, kamar yadda in Allah ya so za mu zo mu yi bayaninsa. Yana da muhimmanci ƙwarai a wannan babi na alwala wal bara, domin in ka samu musulmi ya yi kafirci na aiki bai kafirta ba, yana nan a musulmi, amma ya aikata kaba'iri mafi girman kaba'iri. Saboda haka har yanzu Akwai haƙƙinsa a kanka na ka so shi wa'annan abubuwan da yake yi, kuma ka kyamaci wannan abin da ya na kafirci na aiki. To haka nan kuma akwai na shirka wadda shi ma yana rusawa. Sa'annan kuma akwai na munafurci, shi ma yana rusawa. Sa'annan akwai na ridda. Duk waɗannan suna rusa musulunci. Muna fata Allah ya raba mu da su, Allah ya ɗora mu akan turba na tauhidi, na imani, na wato ainihin ikhlasi, wadda za mu cika da wannan kalma mai girma, kalma ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Insha Allah sai saduwa na gaba in Allah ya so. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.